Ba a hayyan saki ba. To alhamdulillah, ai gashi nan an zo wurin, an zo gurin, an zo gurin da muke ta faɗakarwa, muke ta nasiha, muke ta so ɗan uwa su fahimta, su gane, su wa malam uzuri, su wa malam uzuri. Suka ƙi, kowa ya shiga, kowa ita akan fahimtarsa ta banza, ta wofi, ta zalunci, ta dabbanci, ta hauka. Yau gashi nan an zo gurin. Iji da yanzu duk taurin kanka, duk abin da za ka yi, dole ka da cewa malam, kasancewa abin da muke faɗa a baya ɗin nan shine gaskiya. Malam ba a hayyan saki ba, malam ba a hankalin saki ba. An zo gurin. Bari ga muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na riga na ga fahimta. Duk ran da malam aka zauna da shi muƙabala, ya zauna a wannan kujerar tasu, aka yi abin da aka yi aka bai, tun daga lokacin, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka juda ƙwaƙwalwar malam. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gane ko ba gane ba, tun ran da aka zauna ma zaman muƙabala, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen nan sun riga sun gama yin shirkar da za su yi, sun gama yin tsafin da za su yi, duk abin da baka tsammani sun gama yi a wannan zaman. Kuma tun daga wannan ranar, billahi allazi la ilaha illa huwa, kwakwalwar malam ta juye. Duk abin da malam yake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, bayan kansa ba ne. Duk abin da malam yake yi sabanin hankali ne. Duk abin da malam yake yi sabanin karatu ne. Duk abin da malam yake yi sabanin abin da shi ya koya mana ne. Amma muka kasa gane wannan karatun, da jahilanmu, da malamanmu, da yaranmu, da manyanmu, da tsofaffinmu, muka kasa ganewa. Har yau har gobe muke kallon malam mai hankali, abin da duk yi shi ne daidai. Muka kasa masa uzuri, muka kasa tausaya masa, muka kasa neman mafita. Kowa ya banda daga mai cewa malam an ce, idan ka ce malam an jefa, tabbas malam jefaffe ne, dama a baya na faɗa, amma kai ma jefaffe ne. Domin a Ashabul Kahfi, billahi allazi la ilaha illa huwa, gabaki ɗayan mu jefaffu ne mu. Abin da malam, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, kai ma jefaffe ne. So kai ma baka yi abin da ya kamace ka ba akan kanka, baka yi wa malam insafi ba, baka yi masa adalci ba, baka yi masa halacci ba. Wallahi duk ɗan Ashabul Kahfi, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna tabo a goshin mu, domin wallahi bai malam halacci ba. A matsayin Ashabul Kahfi da take da mugu akalla mafi ƙarancin miliyan 10 a Najeriya, ko rantsuwa ne baka fara, ɗan Ashabul Kahfi akwai tsabar sa ba a duniya, a Najeriya kaɗai mutum miliyan 10. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya jihar Kano kaɗai, billahi allazi ma da yana da mu da sun kai miliyan 10. Amma bai mu tare yuyu, tare tsintsiya bashara, tare mahaukata, mun kasa bayyana gaskiya, mun kasa gaskiya. Yanzu dan Allah, dan manzon Allah, bawon Allah, kamar kanka adalci. Duk abin da malam ɗin yake yi wanda ya saba da hankali, a ce ka kasa gane, ka kasa uzuri. Ya za a ce mutum kamar malam, duk wani masoyinsa ya sa jan biro ya yi cancel ɗinsa, a ce maƙiyinsa ne? Duk masoyinsa, duk makusancinsa ya sa jan biro ya cancel ɗinsa, ya ce maƙiyinsa ne. Kuma kai kana wannan hankali ne ke yinsa, halinsa ne haka, saboda rashin adalci. Yanzu dan Allah, dan annabi, a ce malam kamar kai, duk mutumin da ke cikin masifa, duk ƙarshen mutuncinsa, billahi zai rantsuwa ya jawo nasa su shi gaba. Malam ya kalli Musa Alƙasimi, shi da shi sun yi fadda da shi a gidan yari, cewa ba shi ba shi ba ruwansa, baya so shiga cikin kitsin sa, ƙyale shi. Askiya da ke kaninsa, a dalilin malam Askiya ya shiga Kwankwasiya. Ai kowa san Askiya a rufin asirin arziki ne ne a Kwankwasiya ana tuwa mutum da ke gwamnati, gwamnati ne kanta, wanda ake turo masa kuɗi ya aiki alheri, ya gina makaranta, ya bohol, ya kaza, ya kaza, ya kaza, me zai a Kwankwasiya? Me ya shi in ka ba Askiya mukamin Kwankwasiya, me zai masa? Amma saboda shi Kwankwasiya har gobe, saboda malam shi Kwankwasiya. Amma sai da aka waye gari malam ɗin nan shi ma ya ce ba ruwansa. Yace ƙarshe bayan an zaɓe, malam ya ce duk wanda bai yadda ba wani ɗan kafin mukami ba, bai da wannan hankali zai wannan. Su malam Bazu, ire-iren su, duk gabaki ɗayan su, kowa sai da aka yi lokacin da ya koma baya, ya ja gefe, ya tsaya, ya ido, saboda ya kasa samun goyon baya a gurin malam. Ka ce wannan hankali ne? Duk waɗanda suke makusantan malam, wanda dare rana suna jikin su, irin waɗanda muka sani ɗin nan, irin su Jiyali, irin su Alhaji Murtala, da ire-iren su ga san da wanda ba dare ba sa jikin su, gaba ɗaya ya ce maƙiyinsa ne. Ka ce wannan hankali ne zai shi? Duk wani malami da ya gawurta wanda ibi Malam Abdul Jabbar saboda kiran da yake yi gaskiya ne, ya bi shi a faɗin Najeriya ba faɗin duniya gaba ɗayansa, gaba ɗayansa ya ce maƙiyinsa ne. Ga ya mun waye wane ne a cikin malaman nan wanda Malam Abdul Jabbar ya ce masa, ya ce kansa a masoyi? Duk wanda ka sani a malaman shi sun yi fattar shi. Akwai wanda suka zage zage shi, irin su Malam Bashir. Ka duba ga irin shi kusanci da malam da shi, amma sai suka zage. Ka ce wannan hankali ne shi? Hankali ne zai dan uwa, fi sabilillahi, ka kasa komawa gefe ka nazari. Duk wani datti da ke jikin malam, ka duba ga bari ku hatta fa irin su Zanna, ka duba ga irin alaƙar malam Zanna, sai Zanna ya koma gefe, shi ma ya koma maki. Ka duba irin su Kulkul, ka duba fa irin su Malam Ibrahim Kulkul, irin su wani ba aldidi ko kusa kuma wani fa malam akallan maki ta ce ma an ba su miliyan 100 akan shi. Hankali zai wannan? Ku duba irin su mai fata, irin su mai fata, sarkin ma almajirinsa, amma ku duba wurin da aka shi, sai dai kuma shi ma maki. Duk wannan hankali ne zai wannan abu? Ba ga ɗan uwansa ba, ba ga abokansa ba, ba ga almajiransa ba, ba ga yaransa ba, ba ga kowa ba, kowa kuma maki. Sai wa'anda aka tabbatar ma ta ɓangaren ma ana zargin su da ƙiyayya a wasu, irin su wa'anda suna Alkawa, irin su Shiru Buna, irin su ne a jikinsa, wa'anda maganganu sun furta marasa kyau akan a ƙiyayya, amma kuma su jawo.
Duk waɗanda suke marasa amfani bargurbi suna gindinsa musu idan su kuma ya kore kowa. Ya za a yi a ce hankali wannan, a ce mutumin da yake da magoya baya muƙaddara miliyan 10 ɗin, a ce yau kana mu'amala da mutanen da ba su fi mutum 15 ba su za gani kamar kima da daraja ɗin malam. A ce kotu wai su Nafsu Zakiya, wai yara yungu yungu wasu za gani, wasu suna zagaye, kuma ce wannan hankali ya kan sa. Ku duba irin halaccin da Barista Hashim Fagge iya malam, kuma ya baza wasa akan sa, kuma har yanzu akan sa mukinsa ne. Ku duba irin gudunmuwar da Injiniya Abdullahi Waro ya bayar da kuɗin sa da lokacin sa, ya bar kamfanin sa ba komai ya tare akan yara zai iya rashin dukiyarsa gaba ki akan malam, a gurin malam makiyinsa ne. Duk waɗannan abubuwan to inda ma hankali ba kawo irin su mai asasu, irin su mai asasu, irin su ga sanan ga sanan ga sanan ga sanan, duk almajiransa ya kore musu, ya ce makiyinsa ne su. Duk ɗalibansa ya kore makiyinsa ne su. Duk wanda zai zo masa da abin da zai wanda shi ne gaskiya, shi kuma zai mai da abin ya sa, sai wanda zai ƙara dilmi da shi a cikin halin da shi zai bi. Haka aka zo kotun nan, Sarki Yola ya kafe ya nace sai yayi cross examination, an ba shi shawara, an yi magana da shi, lauyoyi sun ce kar in ce sai yayi. Duk a wannan mutane suna kallon cewa abin da ke hankali ne, kuma kowa ya san cewa malam ba tsarin malam ba ne, malam tsarin shi ne ya yadda da ilimi, yana tura ilimi ga maƙocinsa. A makaranta yayi mana karatu, da aka zo ana magana wa'annan hadisan da aka jingina manzon Allah cewa in ka sha, in ka ci ajuwa ba ajuwa ta maganin guba, in ka kaza, malam sai da ilmin karatu ya ce kowanne hadisi sai da ya tura shi a ɓangaren sa, geologist, psychologist, wane ne legist, duk malam iya ban ce ko ya bincike ya ga abin gaskiya ne. Izo ibe na al'umma cewa wannan maganar da aka jingina manzon Allah ƙarya ce. Idan da malam bai sai duk mas'alar da tun da ke gidan malam a kotu sai nasara, sai nasara nan lauyoyi ke ɗaukowa ije tura kotu sai shari'a nan kuma sai nasara. Amma a waye gari malam a wannan yanayin ya zo ya yi banin ɗin lauyoyi gaba ke ce a'a, shi ne lauyan kansa, shi zai kare kansa. A kana kallon wani abin hankali ne? Dan uwa, ka tsoron Allah, ka tsoron Allah, dan uwa, ka gane wannan mas'alar da tuntuni kake cikin shekara shekaru halaka ce. Yawa, ka gane cewa duk abin, wallahi tallahi, duk mutumin da malam ya ce makiyinsa ne, to shine kuma sosai ɗaya. Da mun gane da malaman cikin mu da almajiran cikin mu mun gano cewa malam abin tausayi ne, abin da yake yi ba in ka ba ne, mun zo mun dunkule, billahi azim da ba a kawo halin ba. Amma kowa mun haukace, an je shi malam, mu an je mu malaman cikin mu sun yadda eh malam ya ce makiyina ne, na kuma gefe. Masu kuɗin cikin mu sun yadda eh malam ya ce makiyin sa ne, na kuma gefe. Almajiran cikin mu mun yadda cewa malam ya ce makiyina ne kai, a kuma gefe. Mahaukatan cikin mu da san kowa ya yadda aka shi isa ka fita dare, kowa kuma gefe, kowa yake kallon malam a laifi, kowa yake kallon malam yau ka kalle shi a abin tausayi, ka tausa cewa wannan abin da yake yi ba yin kansa ba ne. Ko wani an juyi da sama ta kuma ƙasa. Hatta fa a mas'alar masallatan fa sai da aka bayar mana ce ku ƙyale su, ku su, kada wanda yake ubban masallatan nan su ƙwace masallacin, ni in na fito na kafa. Duk wani abu da za a fito zanga-zanga, aka shirya za a yi zanga-zanga, ɗan uwanmu ɗan Shi'a suka shirya suka yi banoni, malam ita kita cewa ba da yawunsa ba, bai yadda ba, a kuma gefe aka zauna. Duk wani abu da za a yi wanda zai motsa al'amarin nan, fito kuma kota, malam zai sa har baki ya rusa shi, ya rusa kenan. Da ƙarshe ƙarshen nan haka aka yi mas'alar ta kuta, kuna kallo malam yanzu ya rusa zagayen ta kuta, wanda shine muke fitowa muke ganin kamar hatama, muke jin daɗi, mu zaga mu shiga mu fituna a kalli mu a duniya, mu ɗaga fituna mu dawo zuciya mu ta fari. Malam yayi bayan ɗin zagayen ta kuta, ƙarshe ma zikirin Riyadul Janna da ake yi malam ya dakatar. Wai amma duk wannan abin da ke faruwa saboda rashin adalcin mu, saboda rashin adalcin mu, malam wai mu kasa gane cewa malam akwai matsala, ba yin kansa ba ne, mu tusa masa, sai mutum muna zagin sa, sai mutum muna aibata shi, sai muna jin haushin cewa kowa yana kallon irin kusancin da yake tsakaninsa da malam. Yau malam ya ce miki ba za ku koma gidan da kishi. Fi sabilillahi, magana ta Allah, magana ta Allah, anya mun yi kan adalci, mun adalci. Kowa abin da yake kamar ni malam, to duk girman ka da yake kallo akwai na sama da kai ninki dubu, ya ce shi yake sai ya zai yau dai duk kusancin ka da malam, duk da malam, wa'annan ƴan uwan suke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, ga irin mahallin musu su da shi sun sha su gabza ya gaya mu cewa ba ruwan ku ni, ba ruwan ku da shi ta ku ƙyale ni mata. Kuma duk abin da malam yake shirme ne, wata a rubuta takarda 4,000 shirme ce, cross exam wani shirme ne. Kuma dama an gaya mana ba bisa Hashim ya fito ya faɗa in an yi kaza kaza kuma in za shekara 1000 malam yana cikin rubutun, kuma shi ya yarda da haka, kuma kace wannan hankali ne ke yinsa. Dan uwa, ka kasa kallon wannan, ka yi wa malam uzuri. Wallahi tallahi da kowa ya fahimci wannan matsalar, don malam ya ce ni makiyanka ne, ya faɗa su miliyan sai ne ya faɗa wanda fika mun fahimci wannan abin ba hankali ba ne. Kuma wallahi wallahi tallahi nan ɗin Allah mun fi kowa, mun fi malam hauka kadin mu da malaman cikin mu da almajan cikin mu da attajiran cikin mu da kowa cikin, wallahi tallahi mu ne mahaukata fi malam. So mi ba zai wace abu biyu a gulbi ba, ba zai wace misali malam da aka juyar da hankali cikin al'amarin wannan, kai ma mu ma an ya juyi. Ya kamata mu fahimci abu ɗaya, mu gane cewa mu zo mu zauna mu taru mu ce to malam ba gaskiya magana abin ba ya yi saban hankali. Duk abin da malam yake yi ya saba hankali. Duk ruwan mu, duk taron mu, duk zaman mu, yaya za a yi malam? To mutumin da addu'a Malam Ibrahim Kulkul aka zo aka haɗa addu'a za a addu'a nan, amma malam ya nuna baya son wannan addu'a da masa addu'a.
Da shi da waɗanda suke cikinsa ko magana suke ci suke ji. Kuma tun nuna cewa malam yana yi ne kawai da ransa da lafiyarsa gargaro. Habba, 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 mustahil aqlan, mustahil aqlan. Ya kamata ilimin mu ya amfane mu, ya kamata shekarun mu su amfane mu, ya kamata kwakwalwar mu ta amfane mu. Kowa da ilimi ya kamata ƙwaƙwalwa ta amfane mu. Wannan abin ba a taɓa a duniya, wallahi ba a taɓa ba. A ce yau mutum ya kore muƙiyansa miliyoyin da ba su ɗaguwa, yin kallon kowa a muƙiyi, makusantansa wanda suka ba da jininsu, suka ba da ransu, suka ba da lokacinsu, suka haƙura da kasuwa, suka haƙura da ɗan uwansu, suka haƙura da iyalansu, suka haƙura da iyayensu, suka haƙura da abokansu, suka haƙura da duk wata mu'amala, suka tare a gindinsa, suke rayuwa ta haƙuri ta babu dan shi gaba ɗayan su. Malam yanzu a gurin ya zo ya ce maƙiyansa ne, kuma su ɗin yanzu sun yarda cewa eh, malam a hayyacinsa yake, eh, muƙi malam ya ce mu maƙiyansa ne, da haka mun kuma gefe sai kowa ya kawo malam ne masa kaza, ne masa kaza, ne masa kaza, amma yau ice maƙiyansa ne. Ya ila alimin, saboda girman Allah, a ce har yanzu hankalinmu bai dawo cikin ba, hankalinmu bai dawo cikin ba. To dai yanzu gashi an zo gurin, an zo gurin da ko ka ki ko ka so, ya kamata ka san hankalinka idan jikinka a samu fita. Mu zo gaba ki ɗayan mu mu fatali da wancan kalmar namu, mu tausaya malam, mu tsoron Allah. Malam ya mana abin da billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun gona shi a kiyama, domin malam shi ya shi ceto mu daga gaɓar jahannama ya kawo mu jannatul firdausi. Muka tsundum tsundum a cikin soyayya ta ƴaƴan gidan manzon Allah wanda da ita mutu. Dama muna son su, amma ba mu gane su ba sai tunanin malam. Malam ne ya karya ƙauren Khaibar ɗin gidan manzon Allah a wannan karnin ake cikin sa, kowa iso tsundum ya baka da baki sai dai suka kamar da ƴaƴan manzon Allah. A ce wannan bawan Allah sai ga baki ɗaya mu duk wanda ke kuka suke ganin malam ya tafi ba arzikin sa suke ci ne, arzikin sa, arzikin giyar da ya kwankwaɗa mana ta ƙaunar albaiti. A cikin waɗannan waɗanda muke wannan kukan, malam ya ce miki na malam ya har gobe baka ce ka daina san albaiti ba, kuma sai jawo ka cikin ɗakin baka ce ka fita ba, kuma har gobe har jibi in za a yi maganar malam ɗin kana ciki, kuma duk duniya kallon da kai dan Ashabul Kahfi ne. Dan uwa, me yake maka? Mu tsoron Allah, dan Allah in ba magana ba ya kamata mu gane, mu fahimci cewa malam abin da ne, malam abin da yake yi ba hankali ba ne, abin da yake yi ba yin kansa ba ne. Na rantsi da girman Allah, na faɗa, na faɗa, duk sanda Allah ya fito mana da malam ya dawo haicinsa, na rantsi da girman zatin Allah, duk wannan abin da yi, na rantsi da Allah sai ya gaya maka shi bai mai ba, wallahi sai ba, wallahi tallahi sai da Allah ya malam ko rubuta ku aji, malam sai ya kai to ina buwa ni ne kaza, billahi allazi la ilaha illa abin da yake yi, billahi allazi la ilaha hankali ba ne. Kuma sai duk dawo hadisi, wallahi alazimu zauta maki, zauta maki. Dan Allah, dan manzon Allah, ina kira babban murya akan gabaki ɗaya ɗan kafa wanda duk Allah ya sa ya ji wannan nawa ya tura. Ina kira gabaki ɗaya mu da malaman mu da jahilan mu da masu kuɗin mu da almajiran cikin mu baki ɗaya na malam, mu ture wancan zancen na maganar malam, mu dawo kan yanzu magana ta gaskiyar magana, abin da ake gaya gaskiya ba. Tun da yau an waye malam yanzu ta bayyana a fili, ta bayyana a fili. Malam ga maganganun sa tattauwa, aikin sa ya nuna kan zuƙosa a juti ko wallahi har a bayan ma. Wallahi ni na je, mun je ba ɗaya ba, na je har kurawa na malam. Na riƙe girman Allah, billahi la ilaha illa huwa, tun da farko farko sa wallahi na gano ko a tattar malam. Amma ba ga mutum ne, mutum zai zo ku yi magana da shi ta hankali, ya ce ma kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kana ganin a'a wannan magana ita ce da hankali. A'a, mai ta'alimi fa ya ga wal junun kunu su wa'anda suka yi abin da irin ai in suka haukata malam Abdul kowa ya gane cewa eh ta tafi to ai Allah yake shi sa a haka za ka cikin hankalinsa, ga riga ya sa, ga shi bulbul ya ja, za ku magana da shi, amma kuna magana da shi yanzu yayi da kana tafiya zai zo tafiya kawai kai a cikin hankali zai zo nan. Saboda duk wanda ke kima da daraja da girma a gun malam gaba kafin sa yanzu kafin da malam gaba ki da yayi barin din su, ya ce mai kasance kuma gefe, sai wanda bai kamata ba ce shi yanzu nafsu zakiya kamar girma ɗaukar irin ta malam, abun kunya ne a ce billahi lazi a duk wani lamarin malam an ga nafsu zakiya a ciki ne yake ko da kuɗin ɗansa. Ai masoyansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai masoyan malam, billahi azim san suke malam ya fi sanin abin da zakiya ke malam, billahi la ilaha illa huwa. Domin nafsu zakiya zai kallon kallon abu wanda suka ba malam jinin su da ransu, suke son tsakanin da Allah, sun da kai su sanda aka zo aka mamaye gidan malam da bindiguri mai da duk waɗannan wanda suke sa Alai Sunusi, sa Azumi Tala, su Jiyali, su waye ai Nura, su waye wannan da su fara mara cikin gida suna ji suna kallo ga bindiga ga wannan, kuma sai malam kansu. Amma yau malam ya ce musu bakiya, kuma saboda girman Allah kai wannan abin sai hankali ne shi haba. To in ko wani abin ma yake yi da haka, to malam wani mutum ne? Wallahi tallahi da Allah bai kai shi wannan mukamin da kai shi ba, da wannan abin da malam yake yi har ina sanin sa, wallahi tallahi da bai hau wannan kujera ba, wallahi da bai ba, wallahi da azumi da bai ba. Mu tsoron Allah, mu sani Allah zai mu, mu sani inda gaske muke. An zo lokaci a zo shugabannin mu su zo su haɗu a zauna a yi magana da ya kamata, a yi duk abin da za a yi, mu ba da jinin mu duk a cikin mu ɗin nan. Yau inda a ce wani daga cikin mu ne aka kama shi a dalilin malam, da mun ga abin da malam zai kai mu kowa san wannan al'amarin. Haka ɗan uwa, hankalin mu ya dawo jikin mu, mu tsoron Allah. Mutane su haƙurƙurtar da zuciyarsu, su gane cewa duk mutumin da malam ya jarraha kan ina ne, wallahi tallahi ba yakinsa ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, hankali bai al'amarin ba.
Dan adam mai numfashi, mutum a ce ya kore kafaɗinin duk wanda ya yunkuro da soyayyar ƙauna da jininsa, ba ma da kuɗi. Yanzu duk irin su ko su jiya su mu suke ba su na suke ɗauka kashe mutane, irin su injiniya da suka fito miliyoyin kuɗi, irin su ba za su ɗauko maka shi ba. Yau an waye gari hatta ɗan uwan ɗan Shi'a, kuna kallon irin hidimar da suke malam a yanzu da ina tsoron ba wata firka take malam hidima irin su. Amma me bai ga malam Zakzaky ba? Ya ce miki ne, ya ce me insa kuma zancen ya jago malam Zakzaky. Amma shi Zakzaky mai hankali ne, mai ilimi ne, yayi fitar magana waɗanda ma suka kawo masa magana sai da ya kwaɓe su. To shi ya san karatun inda yake. Duk wanda yake cikin wannan gidan, mun ga muku, billahi la ilaha illa huwa, musamman malam dama duniya ce ba kansa, duniya ce ba kansa ba. Yawa, Isra'ila ce ba kansa ba, Saudiya ce ba kansa ba. In kun san irin biliyon kwanci ya kashe a kansa, su a sarasa ma da sa addu'a ce kuma ta kashe ka. Duniya ce a kansa ba, numfashin sa suke so bai so sun fahimci. Billahi la ilaha illa huwa, kusan a yanzu a duniya in maka ta makashi, wallahi ba malami ɗaya da suka karanta su gano cewa wallahi zai mamaye duniya da kiransa irinsa. Wallahi azim, in ka san wannan ka sani, in ba san ina ga maka cewa da suka ce wannan shekara 5 a wajen Afirka ba malami mai yawan ɗalibansa. Afirka fa, ƙasa 50 da nawa, nan shekara 5 suka ce ba za a bari ba malami mai yawan ɗalibansa. To me ka fahimta da wannan zancen? Me ka fahimta? Magana ce babba. A taƙaice, dan Allah dan manzon Allah, mu yi haƙuri. Malamin nan ya gama komai. Mu zo mu zauna gaba ɗaya, mu haɗu, duk wanda aka yadda duk abin da ke zuciyarsa ya gane cewa fa ashe abin da nake tunanin jiya, yau fa na gane gaskiyar magana. Malamin nan da ke cewa ni muke sani, to ba kawai bai san abin da ke ba, sun ji da kwakwalwarsa. Ina fata wannan kira zai je ga kunnen duk wanda ya kamata, kuma kowane ne zai kalli abin da faɗa da ilimin basira.